Aliyu da ya zo wani guri yana mitin da sahabbai, shine shugaba, sai ya ga wani bawan Allah a wasu, ya ce riƙe min raƙumin, in na shiga na yi mitin na huta sai ka ban raƙumin. Da ya shiga ya ɗan jima, sai ya hudda dinari 2. Dinari 2 kuɗi ne masu yawa malam. Dinari 2 a yau sun kai kusan jika 70 80. Ya ce a ba mai wannan wanda ya riƙe mai raƙumi, a amso min raƙumin. Da mutumin ya huta zai kai mai kuɗin, sai ya ga ba mutumin, raƙumin yana tsaye ba akala, an cire akala, an ashe ɓarawo ne. Ya cire akalan ya gudu, ya je kasuwa zai sayar da akalan. Sai mutum ya zo gurin Ali ya ce ba kowa, raƙumin kawai na ga ba akala. Ya ce to ka je kasuwa ka sayo min akala. Ya je kasuwa, da ya je kasuwa ka haɗu da mutumin. Ya ce kai nawa za ka sayar? Ce dinari 1. Ya ce ungo. Da yake ba ɗan arziki ba ne. Allah ya kaddara maka dinari 2 za ka samu, kuma halali halak malak mal hani an mari'a. Yanzu gashi nan ɗayan maharam ne, bala'in yana jiran ka a kabari. Ka amshi ɗayan, ɗayan kuma za a baka ba. Kaga uquba daga Allah. To haram ba inda zai kai ka illa ya tsorafsan ka bala'i akan bala'i. Zai cire albarka a cikin dukiyar ka malam.